Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na 'yar aikin karuwai, kashi na 36. Wannan labarin da Asma Baffa ita ce ta wallafa, Auwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Ga masu buƙatar a tallata musu hajojinsu, tambaya ko kuma ƙarin bayani, sai ku kira ko saƙon WhatsApp a 07037795317. Sai ku biyo mu cikin shirin. Sabarin tana falo ita ɗaya, gidan duk datti kaca-kaca, amma ko a jikinta sai sallama ta ji mun shigo tare da Nawwar. Na ce, "Honi, ƙauye ya yi, na gode da bari na da kai na je unguwar nan. Kaga ko ba komai na gaisa da iyayena da suka riƙe ni. Na ji daɗin tafiyan nan, kaga ai na yi zumunci." Sabarin a ranta ta ce, wato dama ba sakin ta yi ba, unguwa ta je ƙauye, ashe kuwa akwai bala'i, wallahi zan iya kisan kai, bari na yi sabon shari. Kwafa ta ja ina kallon ta, bata ko kalle mu ba, sai da ƙyar ta kalli Nawwar ta ɗauke kanta. Askirim ɗina na ci gaba da tsotsa, na miƙa mata roba ɗaya tare da furta, "Uwar gidana, ga roba ɗaya." Na sa hannuna a saman kanta na ce, "Wannan gashin ai sai a zaci dambu ne mu rufa masa wawa. Kutumar ubanki ke da askirim ɗin." Ta kutuntuma min a shari'a ko a jikina. Shi kuwa tuni ya wuce samansa, ni ma ɓangare na na wuce. Ina hutawa fitowa ne na zagi na fara gyara gidan. Da ɗakinsa na fara, lokacin hankalinsa ya kwanta, yana zaune gefen bed ɗinsa yana latsa sistem ɗinsa. Na wanke toilet ƙalƙal, na fito na sa hannu tare da ɗauke sistem ɗin daga gefen bed ɗin. Na matsar da ita gefe, sannan na zo na riƙe hannayensa biyu na ce, "Ya haƙuri ka tashi." Miƙewa yana jin sanyi a ransa. Bed ɗin nake gyarawa yana ƙare min kallo kamar zai cinye ni, saboda sanye nake da guntun wando da ƙyar ya rufe min ɗuwawu da riga ta t-shirt peach, wandon maroon. Shi kuwa sanye yake cikin dogon wando da riga iri ɗaya farare tas, rigar mai dogon hannu har da hularta. Ta yi kyau sai ƙamshi yake. Yana kallo na yana ganin girma na saboda ina da tsayi da ƴar ƙibata normal, komai yaji. Sai da na gama da gadon nasa sannan na ce, "Zauna," tare da rungume shi. Na zaunar da shi a haka, na dawo masa da sistem ɗinsa inda take. Sannan na share na yi mopping ko ina ya ɗauki ƙamshi, sannan na fito ko ina sai da na gyara banda ɓangaren Sabarin. Kicin na shiga na fara girki na, gida ya ɗauki ƙamshi. Nawwar ya daɗe rabon da ya ji ƙamshin, sai ya dawo falo ko ina yana shining, ya zauna a nitse. Su Sultana ne suka shigo da sallamarsu, na fito muka gaisa, na zauna muna surutu. Nawwar ya ce, "Yunwa nake jifa." Tashi ne na koma ɗakina na ɗauro zanin atamfa a kan ɗan guntun wandona. Hakan ya masa daɗi, ya ce a ransa, "Lallai kin fara hankali." Waina da miyar da na fara yi na zubo musu da lemo da ruwa, sannan na kawo musu cincin. Kicin na je ina aiki na har na gama suna hira abinsu. Sai da na gama na zubo masa nasa wainar inda yake, na kawo gabansa a manyan flask, na koma kicin ina cewa da ƙannensa, "Ku ci fa, kun san dai nan ba baƙon gida ba ne. Idan bata isa ba sai na ƙara muku, don Allah kar ku ji kunya." Su Sultana sai murna suke yi sun samu anti mai kirki. Sai da na kawo masa komai gabansa sannan na zauna, sai da suka ci suka ƙoshi na ce, "Mami tana son masa." Suka ce, "Eh." Na ce, "To na zuba muku sai ku kai mata." Shi kanshi ya ci wainar nan sosai fiye da zatona. Da za su tafi haka na cika musu flask, sannan miyar daban suka tafi da ita. Suna tafiya na cire zanin na fito kusan tumbur da ni. Kallo na Nawwar kawai ina mamaki a raina, wayya akai bana burge shi ne, san baya sha'awata. Cinyoyina na tale yadda muka saba zamanmu na 'yan kwalta, muka sake haɗa ido, ya mai da kansa ga TV. Gabansa na dawo na tsaya tare da furta, "Ban gane ba fa." Ya ce, "What?" Na ce, "Kai billahi lazi sai ka yi sha'awata. Na gaji ko maya ne kawai ka yi sha'awata. Yauwa ehe, in dai ana so a zauna lafiya kawai a yi sha'awata. Haka kawai sai gana min azaba ake yi." Dariya na bashi ya dinga kuwa ƙyalƙyalawa kamar ba Nawwar ba. Tsayawa na ina kallonsa. Sai da ya gama ya ce, "Dama wai dan ni kike yi?" Baki na turo na ce, "Ban sani ba." Hannu ya miƙo min na kalli hannunsa na miƙa masa nawa. Hannu ya miƙo min na kalli hannunsa. Miƙa masa nawa hannun na yi, a hankali ya jawo ni na zauna a hannun kujeras. Ya ƙare min kallo ya sake tuntsirewa da dariya.
Fuska na kwaɓe cike da shagwaɓa, na miƙe a fusace zan bar wajen. Ya sake riƙo hannuna, na ji wani yar a jikina. Jikinsa ya jawo ni na faɗo saman cinyarsa. Bayana yake ƙarewa kallo, ko ina fari luwai-luwai. A saman dokin wuyana ya ɗora bakinsa a hankali cikin wata irin murya mai rikita mata ya furta, "Me kike so?" Na ce, "Ba komai kawai." "Oya, ina jinki, me ya faru? Na ga gardi rungume da matata, sannan wanda ya kira fa yana miki ya gajiya?" Nan take idona ya ciko da hawaye, na zame a hankali na koma ƙasa. Na zauna sosai sannan na ɗago idona ina hawaye. Ya ce, "Ba kuka na ce ki min ba." Na ce, "Idan na rantse za ka yarda? Ka san ba na ƙarya, wallahi duk abin da na san na yi shi zan faɗa maka. Ban san komai ba akan wanda ya kira ni a waya. Kai shaida ne, da a ce ina da maza masu kirana da ka sani, amma insha Allahu very soon za ka fahimta. Sannan wanda ya zo gidan kawai ganinsa na yi a falo ya faɗo. Ina ƙoƙarin guduwa ya damƙo ni. Kawai na bar wa Allah, duk wanda ya min haka insha Allahu asirinsa sai ya tono. Kawai ka san mu a baya an san mu a duniyanci. Ko yaushe a zarge muke, shi yasa da an ga irin wannan za a yarda. Ka san a inda ka ɗauko ni, kuma na yarda na zauna da kai, kuma ba na ɓoye maka komai, tsakani da Allah nake zaune da kai. Mu yanzu ba wanda ba zai mana sharri ba, sai ka kai zuciyarka nesa fa. Sannan akwai abin da nake ƙoƙari ka samu, shine shaidata lokacin da za ka yarda da ni." Har na gama bashi cikakkiyar amsa yana kallo na ya ce, "Na gamsu da ki." Na ce, "Na gode da fahimtata. Da wani ne da tuni ya daɗe da sakina. Me zan ce da kai sai godiya." "Ni kuwa me zan ce da kai? Ai a duniya ba ni da kamar ka. Kuma na gode, Allah ya saka ka a aljanna firdausi." Amin ya furta yana jin sanyi da wata nutsuwa a ransa. "Ya aka yi kika daina min kiss?" Na ce, "Na ga kamar ba ka so. Ki daina dakata ni, ni kunya ce da ni, ba iya komai na yi ba." Ya yi min wayo ban gane ba, dariya ne na koma saman cinyarsa na zauna. Na ce, "Ka daina jin kunyata, ni fa ba kunya ce da ni ba. Zan iya tuɓewa a gabanka." Ya ce, "Allah?" Na ce, "Eh." "To mu a faɗa mana fitsara, shi yasa nake so ka ji daɗi kai kuma ka ƙi. Ni mene ma za ka ji kunyata, ni ba malama ba, bare a ce ina kwarjini." Ya ce, "To ai ku kun waye da irin wannan harka, ni ai sai dai ki koya mu." Duk ban gane wayo ba ne, na ce, "Kai da kake da mata ba ta baka ne?" Ya ce, "To ita kunya ne kunya ba ma iyawa sosai." Dariya nai tare da furta, "Ba wani ka iya, kowa fa a fagen nan ɗan iska ne Allah." Na yi ƙasa da muryata cikin raɗa na furta, "Har da ubana tun da yi wa uwata cikina." Baki ya rufe da hannu ya ce, "Kika zagi daddy?" Na ce, "Waye daddy ɗin? Ni ba ni da kowa, gashi nan ana cewa ‘yar shege ce ni." Miƙewa ne na ce, "Good night," na wuce part ɗina, wanka ne tare da tsaftace lungu da saƙona yadda na saba, sannan na fito nan haka bayan na yi shirin bacci cikin wata guntuwar riga ta pink. Ina shirin kwanciya na ji wayata ta yi ƙara. Na duba Nawwar ne, ina ɗagawa ya ce, "Zo ki kawo min green tea." Fitowa na je na haɗa masa, na nufi ɗakinsa, sabarin an sha ƙwaya ana ta uban bacci. Shiga na yi daga shi sai boxers, jikinsa ne mai kyau ya ɗauki hankalina, ina satar kallonsa. Na ajiye masa zan juya, ya ce, "Kun rena ni a gidan nan. Kowace ranar girkinta sai ta yi tafiyar ta faɗinta. To daga yau nan kwana." Daɗi na ji amma na danne. Kallo na yake yi, na zauna a gefe ni ma ina kallonsa. Muryarsa na tsinta ya ce, "Kina son haƙƙinki ne a baki?" Kai na girgiza alamar a'a, ya yi mamakin yadda nake roƙo amma yanzu na ce a'a. Ido ya tsura min ya ce, "Da gaske?" Na ce, "Da gaske," na furta babu alamar wasa. "To ni idan ina so fa?" Dariya ya bani na danne sannan na ce, "Ni ba na so yanzu. Zan iya taya ka kwana kamar da yadda baka taɓa ni. Amma yanzu ni harkar ciye-ciyen nan ba so nake ba. Ba ƙalau kike ba to infection ya kama ki." Dariya na dinga yi na ce, "Akan me infection zai kama ni? A toilet ɗinku na gidan yawa da kike zuwa kina shiga ya miki illa baki sani ba. 3 days in dai kika ci gaba a haka asibiti zan kai ki. Dole kina da infection, matar da kullum kike roƙo sai a lalata ki." Filo na ɗauka tare da rufe fuskata, baki ya buɗe ya ce, "A gaskiya ba ƙalau ba, ruƙiya kike buƙata, yau ke ce da kunya." Saman gadon na kwanta tare da kifa kaina akan katifar ina dariya. Ƙasa ƙasa ya ce, "Wai da gaske ke ce kunyata kike ji yau?" Miƙewa na yi zaune duk na rasa inda zan sa kaina, wata kunyarsa nake ji. Kaina na ɗauke na kalli gefe ina murmushi.
Na zaro harshe kaɗan duk cikin kunya. Dariya ya tare da furta, "Ikon Allah, Miracle guda yau da kunya, addu'a ta yi Allah ya amsa. Dama kiss ɗinki da kika saba danne ni kimin, da shi kika min ya fi kunyan nan taki, ni ban saba gani ba." Jin ya ce kiss, na tashi na fece da gudu na bar ɗaki. Ya tsaya baki buɗe ya ce, "Ƙalau take kuwa?" Ya zaci kunyar ta wasa ce, sai da ya fito breakfast da ke yau ba zai fita ba, sai ya ga har na gaishe shi bana kallonsa, kuma gaisuwar ba irin wacce mafi akasari nake masa ba. To ya ne, ya aka yi, ya garin ne? Ina sabin nasa, ban kula shi ba kuma ban kalle shi ba. Dariya ta kama shi kamar wata sabuwa, haka na koma masa. Ya ce, "To za a kawo English teacher ɗin?" Na ce, "Insha Allah." Baki ya saki ya ce, "Wai ke ce da insha Allah, har kin san Allah yanzu?" Na sake cewa, "Alhamdulillah, ba laifi." Tagumi ya zuba yana kallo na ya ce, "Ko da ma ustaziya ce ta lalace." Dariya ne, bai gama shan mamaki ba sai da ya ga na canja channel na kamo Sunna TV. Dama karatun Ƙur'ani ina yi idan na ga dama saboda yanda na saba tun ina ƙauye. Sabarin ce ta fito ta ga mun gama break muna kallon wa'azi, dariya ta tuntsiri da shi ta ce, "Ba wani alaye da zaki mana, kai Allah ya tsine wa karuwai kaji, karuwa ta kai duk inda ta kai a duniyanci, wato saboda an kama ki da kwarto shine zaki canja salo." Kallonta ne na ce, "Subhanallahi, wannan ƙazafi ne, Allah ya hana. Ki yi harkar ki na yi tawa, idan ba haka ba zan ladabtar da ke da ayoyin Allah." Nawwar dariya ta kama shi, ya saba shi a shari'a da zagin fitsara iri-iri a gidansa. Sabarin ma dariya ce ta kama ta, ta wuce dining. Nawwar na kalla na ce, "Ka kai ni gidanmu, me za ki yi kuma? Da'awa zan je." Sabarin ta kwashe da dariya, sai ga su Sera su wurin bakwai sun shigo. Tashi ne muka yi ihun da muka saba tare da runguma juna. Nawwar ne ya ce, "Sannun ku da zuwa." Shi kam suna burge shi da ƙaunar junansu da haɗin kai. Zama suka yi suka gaisa, na ce, "Me za ku ci?" Suka ce sai da rana, yanzu sun ƙoshi. Kallo na suka yi, Wise ta ce, "Miracle, ya hasken musulunci?" Na ce, "Alhamdulillah, ai na ba ku labari tun a waya." Sai na ji kawai tuba da nadama ta zo min. Lokaci ɗaya kamar ana ruwan sama, haka nake jin addini na zubo min da tsoron Allah. Kafin safiya na cika maƙil da tsoron Allah. Tagumi suka zuba suka kafe ni da ido, na ce, "Ina faɗa muku, kamar a mafarki na tashi na ji tuba da tsoron Allah sun faɗo min, kamar yadda na ji farar ɗaya karuwanci nake so." Siralan ta ce, "No wonder, gashi nan goshinki sai sheƙin addini yake." Na ce, "A ai walwali nake, yaranki sun samu uwa ta gari." Na ce, "Wallahi ku taya ni murna, ina haihuwa yarana za su sha tarbiyya. Tun ina da ciki yaron zai iya karatun Fatiha." Dariya muka yi gaba ɗaya. Na nuna Nawwar na ce, "Idan muna saduwar sunna ma, idan ya gasu cikin obin babu ƙira'ar da baya ja." Sita tana dariya ta ce, "Au, memory ɗin nasa ashe yanzu ba waƙa ba ce, karatu ne a ciki." Na ce, "E mana." Nawar jin fitsarar tamu ta daban ya miƙe tsaye. Sita ta ce, "Mu kuwa muna nan sai siyar da ta kashi muke." Na yi dariya na ce, "Allah ya shirye ku ƙawayena, zan ta muku addu'a. Yau ki mana addu'a, mu yanzu mun manta rabonmu da karanta ko bismillah." Nawwar ya ji tausayin su. Mandula ta ce, "Ina so na shirye wallahi, amma ba zan iya ba. Karuwanci ya shiga jini na sosai, ba na so ma na daina, don a ina zan iya shan sigari? Kun san ba na furi da hayaƙi, duk yanda aka yi Bob Marley ya biyo ta tsatsanmu, shi ya sa na gado shi." Dariya muka yi, na ce, "Wallahi kuwa baki isa ba, gidan aure na ne nan ba bariki ba, sai dai ki fita daga gidan ki sha a barki." Ta ce, "An gama." Ta miƙe ta fice daga gidan gaba ɗaya, a can kan layi ta dinga bulbula hayaƙi. "Baki da wani aiki mu taya ki?" Nawwar a ran sai ce, "Allah sarki, ji ƙauna don Allah kamar 'yan uwa." Ciki na Sera ta shafa ta ce, "Wai har yanzu ba za mu yi yara ba ne? Kin ƙi samun ciki, haba Miracle, ni wallahi kin bani haushi. Ko ba kya zagewa ne a daki harka? Ki dage, rana ɗaya za ki samu." Na ce, "Ke muke jira, ki zo ki koya mana yadda ake dan uwarki, ka ji min yarinya?" Haka muke ta hira har Nawwar ya yi baƙo, Khalil ne ya zo gidan, suka koma can ɓangaren baƙi. Sabarin kuwa tana faɗinta tana jin haushi, Nawwar yana bari na ina abin da na ga dama, kuma tana ganin wani kallo da yake min kullum kamar zai cinye ni. Washe gari Jamsi ce ta zo ta ba wa Sabarin wani magani, ta ce, "Guba ce, ke tunda ita take yin abincinta, ki sa mata abinci ta ci don ubanta. Ba a lokacin za ta mutu ba, bare a gane, a hankali za ta fara aiki a jikinta, tana lalata mata kayan ciki a hankali har ta fara cuta sulo-sulo sai mutuwa.
Kin ga babu mai ganewa. Tafawa suka yi, Sabarin ta ce an gama, in dai ba mutuwa yarinyar ta yi ba to ba zan ji daɗi ba. Sita ce ta fara ba mu tarihinta wanda ko ni ban sani ba, ta ce sunana Aisha Usman, ni 'yar asalin Yobe ce. Babana Malam Usman da ke ɗan gajere ne, ni tsayin mamana ne, saboda babana inda ka san inuwar batiri haka yake, guntu ne sosai. Mamana ita kaɗai ya aura, dama sai rufin asiri sana'ar kayan miya yake. Tun da ya rasu ba mu da ƙarfi, mamanmu ta tsufa da yawa saboda ba su samu haihuwa da wuri ba. Na kusa gama sakandare sai mu kuma tana firamare. Tsakaninmu akwai tazara, duk layinmu babu wanda ya iya taimaka mana. Ɗan cikinmu uku, amma saboda lalacewar wasu musulmai yanzu ana kallon mu muna faɗi tashi, kowa ya kasa taimaka mana. Wata rana sai mu kwana 3 ba mu ɗora tukunya ba, sai yawon mu za mu fita gidajen da ake mutunci ko za mu samu kalaci. Makarantar gwamnati muke yi amma sai da ta gagare mu, yunifom ɗinmu ya yayyage, kuɗin makaranta ɗan kaɗan, littattafai da sauransu. Ba mu da yadda za mu yi mu biya, muna ji muna gani, muka haƙura. Kuma a layinmu ko 'yan uwanmu daga na uwar har na uban babu wanda ke ba mu sisinsa. Kula mu ma ba a yi saboda kar a ba mu abin duniya. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku katafaren shagon downloading ga masu buƙatar audio na duk littattafan da muke karantawa da ma wasu littattafan da kuke buƙata na Hausa Novels ko fina-finan Indiya fassarar Hausa ko fina-finan Hausa da ma dukkan fina-finan da kuke buƙata. Ku garzaya shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa, ko ku kira shi a 07089441071. Kar ku manta shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa. To masu sauraro, zan dakata a nan cikin shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a wannan tashar taku mai farin jini, Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a yi comment, a yi mana liking tare da sharing. Wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafanmu masu ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa. Awal Asa ke tare da ku, mu haɗa wani jikon.